Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan tasha ta mai albarka. Kamar yadda muka kawo bayani dangane da fa'idar alkama a jikin ɗan adam, to yau kuma za mu kawo bayani ne dangane da yadda ake kunun alkama, gani da cewa gabatowar azumi tana ainihin wato azumi na dab da shigowa. A taƙaice ga yadda ake wannan kunu na alkama. Abubuwan da ake da buƙata: na farko za a sami alkama, gari da kuma ainihin tsaba. Na biyu za a sami gyaɗa wacce aka markaɗa ta. Na uku za a sami kayan ƙamshi. Na huɗu sai a samu siga. Na biyar kuma sai a sami nono, wato madarar shanu. Ga yadda ake ainihin haɗa wannan kunu na alkama. Da farko za a kawo garin alkama da wanda ba a niƙa ta ba, wato tsabar ta kenan. Sai a wanke alkamar, sai a sa a tukunya a ɗora a wuta, ita wannan wacce ba a niƙa ta ba. Sannan kuma sai a ɗauko, wato sai a ɗauko gyaɗa a dama, a tace, a ajiye a gefe. Sai a duba, idan ta yi sai a sauke a juye. Sannan sai a ɗora ruwan gyaɗa a wuta. Idan ta tafasa sai a ɗauko, wato sai a ɗauko dafaffiyar wannan alkama a zuba, a bar ta ta ƙara dahuwa. Sai a dama garin alkamar kaɗan a sa a kayan ƙamshin. Idan ya yi sai a sauke a zuba a damammen garin, wato garin nan na alkama, sai a juya sosai. Idan an yi sai a zuba suga da nono ko kuma mu ce madarar shanu, a juya sosai, sai a fara ainihin zubawa masu gida da kuma ainihin mai gida. To wannan shine a taƙaice masu sauraro dangane da yadda ake yin kunun alkama. Da fatan za a sha daɗi lafiya. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan tasha tamu mai albarka. Sai mun haɗu a cikin shirye-shiryenmu na gaba. Mun gode.